Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mu rayu a tare kashi na 25. Sai da ta yi jim saboda ta ji kunya sosai. Ta ce, ya Mabub, da dai ka bar wannan maganar. Ni soyayya ba ta gabana. Cikin subutar baki ya ce, to idan ya kasance ni ne nake son ki fa? Da sauri ta ɗago ido ta kalle shi, cikin sa'a suka da ido ta yi saurin kawar da nata idon kafin ta ce, ba zan iya cewa bana son ka ba ko don halaccin da ka yi min, sai dai na yi kankanta da yawa. No, buri na ki ci gaba da karatu, ba ki bani labarin Islamiyya ba. Ina izu 20 na daina zuwa, amma ina bin su Anta Amani wacce suke zuwa da la'asar. Masha Allah, ina so ki dawo gidana da zama. Wadda ta zaro ido a zuciyarta kuwa tana tunanin zaman su da matarsa saboda halin Batul da take hangowa. Kar ki damu, in dai wacce matar gidan kike tunani. Kamar ya sani kuwa ta faɗa a zuciyarta, sai da ya tabbatar da ta amince ce, zan saki a makarantar boko mai haɗi da Islamiyya, sai yamma ƙarfe 6 ake tasowa idan ka tafi tun 7 na safe. Cikin gamsuwa ta ce to. Daga nan ya ce, ya kamata in mayar da ku gida ko? San bata ji abin da yake faɗa ba saboda kallon wata budurwa da saurayi suna tafe suna murmushi. Mabub yayi tafi, ta ɗago ido ta kalle shi kafin ya ce, kwantar da hankalinki, kwana nawa ne? Sosai kunya ta lallaɓe ta har ma ta kasa magana. Mabub ya miƙe yana cewa, sa Asila da su da suka taho, ku je mota, mu ma ga nan. Hannunsa riƙe da na Huda suka ƙarasa gurin mota, sai kallon ta yake idan su Asila da ke cikin mota a kansu. Ya lura da ƙwace hannunta da take shirin yi. A kunyace ta ce, gidan Umma za mu wuce. Ya sake mata hannun tare da buɗe mata back seat ta shige a kunyace. Abin ya burge Amani, burin ta bai wuce ta gama Habib ya auri Huda ba saboda ba sa niƙan laushi da Batul. Kunya duk ta bi ta addabi Huda, duk da ta san a gurin su ba wai abincin kunya ba ne. Har suka fita a gidan zu din babu wanda ya kula ta. Kasancewar shi ne ya kai ta gidan Umma lokacin biki, sannan ya dawo da ita. Hakan yasa gidan bai yi masa wuyar ganewa ba, kasancewar ba su da lambar ta yasa suka yi mata zuwan bazata. Mabube ya hana ƙofar gate ɗin gidan su Umma, mai gadi ya leƙo kafin suka gaisa ya buɗe musu gate suka ƙarasa ciki. Daga cikin gidan Umma tana zaune a kan gado, kasancewar Alhaji Abdulsalam ya yi mata gargaɗin in har yau bata shirya ba sai ya yi mata sharrin da babu mai iya fitar da ita. Sannan ya kara da cewa jiya ya umarce ta da ta biyo direban shi ta yi masa kunnen uwar shegu, yau in har ta wulaƙanta shi sai ya yi mata tambari. Cikin firgici take zaune tare da tashin hankali, gefe guda tana tunanin makomarta a wurin mahaliccinta. Da wannan tunanin ta ji ana nokin ƙofa, gabanta ne ya yi mummunan faɗuwa tare da tunanin mafita, saboda duka tunaninta mugu ne ya shigo tunda yana da ki na farko na ƙofar baya. Amani da Huda suka yi sallama tare da sake yin nokin. Ƙoƙarin ɓoye tsoronta ta yi tare da tahowa ta buɗe musu ƙofa. Da sanyin ajiyar zuciya ta sauke kafin ta buɗe musu. Tana jifan su da lautaccen murmushi. Ta yi musu umarnin shiga har da Mahabub ɗin. Kowanne ya nemi guri zama. Already Umma ta yi girkin ta ajiye, ta shiga kicin ta kawo musu kula mai ɗauke da abinci, sai juice da ta yi domin ta. Sannan ta yanko musu kayan fruit a faranti ta ajiye musu a dining. Mabub ya ce su tashi su yi sallah. Ga mamakin sa yana kallon agogo ya ga har ƙarfe 4 ta yi. Ya fita zuwa masallacin da ya gani na gidan. Su kuma suka shiga bedroom ɗin. Umma da ya ji turaren wuta sai tashin kamshi yake yi. Sai da suka yi azahar sannan suka yi la'asar suka fito falo. Umma ta kunna musu TV suna kallo suna cin abinci. Mabub ma yana daga kan kujera an janyo masa table yana cin nasa. Masha Allah sun ci sun yi hani'an sun sha fruit, kuma Umma ta ji daɗin zuwan su saboda sun kawar mata da tunanin Alhaji Abdulsalam. Huda ta ce, Umma, ya Mahabub fa yayi aure. Suna haɗa ido da shi ya harare ta. Umma ta washe baki tana cewa, haba yaron kirki shine ko ku sanar da ni? Mabub ya ce, Umma a yi haƙuri don Allah, wallahi an yi abin ne a gaggauce ne. Wayar Umma ta yi ringing tana duba ta ga lambar Alhaji Abdulsalam, duk da bata yi saving ba. Tsabar nacin sa yasa ta haddace ƙarshen lambar tasa. Bata yi yunƙurin ɗagawa ba saboda wurin kar su fahimci wani abu. Mabub ya miƙe yana cewa, Tom, ku fito mu tafi, ƙarfe 5 har da rabi. Amani ta ce, yau kuma za mu je Islamiyya ba. Umma ta ce, kar ku tafi, tana zuwa. Suna tsaye har ta dawo hannunta riƙe da jaka mai kyau. Ta miƙa musu tana yi musu Allah ya kiyaye hanya. Duk da ba san ko meye ba amma sun yi farin ciki suka yi mata sallama. Ta ce wa Huda ta nutsu ta san abin da take yi. Ta dai yi mata nasiha cikin sigar fahimta. Daga nan suka wuce parking space. Suna fita kiran Alhaji Abdulsalam yana ƙara shigowa. A hankali ta daga tare da cewa, ina ji, ga direba nan a hanya zai taho da ke gidanki. Ba kya buƙatar ɗaukar komai. Idan kaya ne akwai ɗinkakku, please kar ki taho da kaya saboda mama za su bari ki shiga da su ba. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta yi haka saboda tsira da mutunci.
Ni dai na ce biyayya ga wani Allah, sannan kuma za a saba wa Allah. Ta saka hijab har ƙasa tare da ɗaukar ƙaramar jakarta. Ta fito parking space. Damuwar ta kan direba ya san halin da take ciki. Sai da ta tabbatarwa da mai gadi cewa gidansu za ta je. Sannan ya yi mata Allah ya tsare, ta buɗe gate ta fice. Daga can nesa da bakin gate ɗin direban yana cikin mota. Dama ya riga da ya gaya mata kalar motar. Ta buɗe ta shiga suka wuce. Sun yi tafiya mai nisan gaske saboda daga Bubur Park zuwa Federal Locus akwai nisa. Sharara gudu motar take kamar wasu masu zuwa Kano. Titin a tsaftace yake yayin da unguwar ta zamo shiru kamar babu mutane. Kowanne gida yana da gate a sashi, wasu ma gidan sama ne. Duk tafiyar da suke bata ga mutum ko ɗaya ba. Har ma unguwarsu ana ganin mutane jifa-jifa. A ƙofar wani tangamemen gate maroon colour yayi horn. Aka buɗe musu kafin ya kutsa kan motar ciki. Ya ilahi, gidan fa ya tsari iya tsaruwa saboda duk haɗuwar gidan Umma da muke faɗa, abin ya zarce tunani. Direba ya yi fakin a gurin da jerin motocin suke, wanda akalla za su kai guda huɗu, duka sababbi. Sai da direban ya fito ya buɗe wa Umma mota, ita ma ta fito kafin direban ya buɗe gate ya fita. Tana tsaye a harabar gidan Alhaji Abdulsalam ya rangaɗo mata kira a waya. Kasancewar wayar ta ba ta cikin jaka yasa ta ɗaga tana cewa, "Na zo." Umma na tsaye a harabar gidan, gabanta na tsananta faɗuwa. Ta yi nisa a tunani wayarta ta fara ringing. Kallon fuskar wayar ta ga Alhaji Lukman. Da sauri ta dago domin jiya san bata ji muryarsa ba. Ko ta kira kiran baya shiga, gashi yau kwanansa 2. Daga can ɓangaren nasa ya ce, "Matata farin ciki na, ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya." "Lafiya lau. Ya can ɗin, har an yi aikin ne?" Alhaji Abdulsalam yana tsaye a bayanta. Saboda ba wayar muhimmanci da ta yi yasa ta mance ko a ina take da kuma abin da ta zo yi. "Gobe ne insha Allah, ina fatan kina kula min da kanki." "Eh sosai ma. Wallahi har na ji ina son in ga ka dawo." Yayi dariya tana jin sai ya ce, "Kar ki damu, ke dai ki rage tunani, kwana kaɗan ya rage." Network ya ba su matsala dan kiran katse waya yayi. Yalwataccen murmushi ta yi tana kallon wayar tata. "Ba zan yi mamaki ba idan har kika ce za ki ƙi ni ki so Lukman, amma kar ki manta na fi Lukman kyau, kuɗi, rayuwar jin daɗi. Kai ka ce wacce wuyanta ya karye." Umma ta juyo da ƙyar ta kalle shi kafin ta ce, "Ban yi tunanin kana tsaye a gurin ba, da babu abin da zai sa in ɗaga kiran. Tabbas shi mijina ne na sunna, yana sona tsakani da Allah. Ni ma ina son sa, dan yana da wata lalura ba ita za ta sanya in guje shi ba. Ki rubuta ki ajiye, da zarar na kawo miki wani ƙudurin nawa, idan kika yi watsi da shi sai kun zamo matsiyata daga ke har Lukman ɗin. Sannan yau ba zan tsaya doguwar hira ba saboda kin san me muka zo yi ni da ke. Idan kika yi min taurin kai gurin hana ni haƙƙina, wallahi sai na tozarta ki, ina ganin duniyar za ta yi miki zafi." Daga faɗar haka ya kamo hannun Umma suka shige ciki. Babban gida ne kai ka ce gidan mutane da yawa. Duba da yanayin fat-fat na gida. Sashen farko ya shiga da ita wanda aka yalwata shi da kayan alatu na rayuwa. Sai da suka shiga bedroom ɗin sannan ya sake ta kafin ya nuna mata gurin zama. Fita ya bar ta a zaune tana ta tufka da warwara. Sai gashi nan ya shigo hannunsa riƙe da jug da cup tare da cake. Kawar da kanta gefe ta yi tare da gyara wuyan hijab ɗinta. Ko da ya zuba juice ɗin ya miƙo mata, kin karɓa ta yi. Bata san me a ciki ba, don haka ba za ta sha ba. Murmushi yayi bayan ya gama kurɓa ya ajiye su gefe. Kana ya matso gare ta, hankali ta fara matsa gabanta na tsananta faɗuwa. Hankali a tashi ta ce, "Ka ji tsoron Allah. Ni matar yaron ka ce, ko dan mutuncin da ke tsakaninku ba za ka ƙyale ni ba? Sannan ka tuna Allah yana kallon ka. Shin kana ganin gargaɗin da ka yi min zai zama wani bango ne a tare da ni?" Ta gyara zaman wayarta saboda tun da ya fito ɗauko jug ta fara recording. Sai da ya ƙyalƙyale da dariya kafin ya ce, "Ina jin tsoron Allah, amma kin san kuɗi na sa ni ma na aure ki, inda kuma Lukman yake da haƙƙi a kanki, ni ma haka nake da haƙƙi a kanki. Shaidu ne suka taru duka aka ɗaura miki aure, dan haka aure biyu ne a tare da ke." Umma ta rintse idonta tana karanto duk wata addu'a da ta zo bakinta. Ganin wankin hula ne zai kai shi ga dare yasa ya matso kusa da ita. Mata hijab, masha Allah komai ya ji. Wallahi tallahi sunansa ya faɗa yana cire kayan cikin sai matso da shi gajeren wando. Umma ta rintse ido tare da miƙewa tsaye, a hankali ta furta, Kenan zama za mu idan na samu ciki fa yaro ne ki kawo min shi, ni ina son ci. Jini na ne ai, ta hanyar aure muka same shi. Wallahi tallahi sunan sa da ko a zamanin jahiliyya ban ji an halatta wa mace auren maza biyu ba. Ku ne dai aka ce ku auri huɗu. Tana faɗar haka ta ja masa ƙafa ya sulale ƙasa yana kwarara ihu ta fice da gudu. Sai da ta tabbatar da ta kulle ƙofar sannan cikin nutsuwa kamar ba a firgice take bata ƙarasa bakin gate. Mai gadin ya kalle ta kalle ta ce, "Ko baka gane ni ba ne? Ni ce matar Alhaji Abdulsalam, ka buɗe min ƙofa." "Ai bai yi min bayanin zaki fita yanzu ba, da haka babu inda zaki." Kallonsa ta yi kallo na tsanaki kafin ta ce, "Kai wallahi ganin damar ka nake dan baka wuce 20 years ba, yaron ciki na kenan. Zaka buɗe ƙofa ko ba zaka buɗe ba?" Mai gadi ya gyara tsayuwa alamar ba zai buɗe ba. Ta shammace shi ta ɗaga shi ta masa ta siƙa da ƙasa kafin ya miƙe ta yi azamar ficewa da gudu. Hijabi a hannu, handbag a hannu.
Idan kaga inda Umma take gudu, abin sai ya baka dariya, saboda har gumi take yi. Gashi bata tsaya tana hijabin ba, sai da ta zo ƙarshen titin sannan ta sa hijab ta gyara jakarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ambata saboda tunowa da ta yi ai takalminta yana gida. Haka ta ci gaba da tafiya ko takalmi babu har bullo ta Terminus. A nan ta samu Nafet, ta ce kai ta Bukur Park. Ya ce mata 300, ta ce su je saboda tana tunanin kar Alhaji ya ritsa ta dan ta riga ta tsorata. Har ta shiga Napep ɗin gaban ta bai daina dukan uku uku ba har sai da ta ga sun iso unguwarsu sannan ta sauke sassanyar ajiyar zuciya. 500 ta ciro ta miƙa masa, kana ta sako tana yi masa godiya. Ta mamance za ta ba zai bata canji. Ta buɗe gate ta shiga, ko kallon mai gadi da ke jin rediyo yana gyangyaɗi bata yi ba, ta shige ciki da gudu. Tana shiga ta kulle ko ina tare da ciro wayarta a cikin jaka tana mayar da numfashi. Lambar Alhaji Lukman ta gwada, cikin sa'a ta shiga. Yana ɗagawa ta ce assalamu alaikum. Kawai ta ji ana yi mata honin babu kuɗi. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Tunaninta Allah, tunaninta tsibibin mutum nan kar ya biyo ta cikin dare tunda yana da ki a hannunsa. Har ta cire rai da Alhajin zai kira ta. Tana zirga-zirga a falo tunda ta shigo bata zauna ba. Da ƙarshe ta nemi guri ta zauna. Can anjima sai ga shira kira. Da sauri ta daga tare da cewa yaushe zaka dawo? Menene ya faru? Alhaji Lukman ya faɗa. Akwai matsala wallahi, ka gaggauta dawowa. Hankalin sai matuƙar tashi saboda yanayin inda ya ji muryarta. Cikin son kwantar mata da hankali ya ce gobe ina hanya, dama wasa nake miki. Oganka ya sani? A'a, ina so in yi masa surprise ne. Dan Allah ko da wasa kar ka sanar masa. Allah ya dawo da kai lafiya. Yau a gidan can unguwar Rogo zan kwana. Sam ya kasa ganewa abin da take nufi tunda maganar ta yi masa a cakuɗe, sai dai bai tsaya yi mata tambayoyi ba. Suka yi sallama ta ajiye wayar. Kallon agogo ta yi ƙarfe 6. A hankali a tashi ta fito parking space ta samu direba ta ce masa dan Allah ina so ka zo ka taya ni kwaso kaya a ciki. Cikin nutsuwa ya ce to. Tana gaba yana bin bayanta a baya suka shiga kicin. Ta dinga miƙa masa katan ɗin taliya wanda akalla za su yi 20. Haka katan na indomi da makaroni da kuskus da kwalayen mai gadi da jarkokin mai duk ta ce kai mata mota. Haka ya dinga zuwa yana dawowa har ya kwashe kayan abincin duka. Ta kalli firij da ke cike da kayan ciye-ciye da wasu drinks a ciki. Fam ta ce ya kira mata ɗayan direban tunda motar da yake jan Sharon ce. Bayan ya zo ta kama masa firij ya sa a mota ta dinga miƙa masa kuloli, kwanuka har a gurin zama. Akwatunan ta da zannuwan gado da takalma da kayan Alhaji Lukman da takardunsa masu muhimmanci da sabulun wanka da omo. Duk wani abu mai amfani sai da ta sa aka kwashe. Dalilin da yasa ta tsayar da motar ta cika fam. Motoci biyu sun cika, ta shiga Sharon ɗin, shi ma ɗayan ya shiga mota. Lokacin da suka fita ana kiraye-kirayen sallar magariba. Kasancewar tsakaninsu da unguwar akwai nisa, sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka iso. Lokacin ilahirin jama'ar unguwar sun shiga masallaci. Sai da ta buɗe gidan sannan suka shiga, suka fara shigar da kaya a tsakar gida aka zube su. Kana suka juya suka koma can gidan. Ta zauna suna tunanin abin da za ta ɗiba mai amfani. Sallaya da ke saman bedside ta ɗauka da hijabi ta kuma shiga kicin ta ɗauko ta babbar kula mai cike da soyayyen nama ta kawo direba ya kai mota, sannan ta sa direba ya kunce mata TV da kayan mahaɗin TV. Kana aka kai mota. Ta kalli kujeru ta yi tsaki ta shiga ɗakin Alhaji Mukurin ta wargaje gadon ɗakin ta sa suka kamo aka ɗaure a mota suka kuma tafiya. Lokacin ana kiran sallar isha'i, gari ya yi duhu. Daga nan ta yi musu godiya ta ce su koma gida, dan Allah su kular mata da gidan, za ta dawo gobe. Duk da ba san abin da ke faruwa ba, amma sun yi mata fassara biyu. Ta wani ɓangaren suna ganin ko ta sace musu kayan ne, ta wani ɓangaren kuma suna tunanin ko Alhaji ne ya sanya ta. Ɗakin da Huda take kwana ta buɗe da ke tana fara shigar da kayan, kasancewar shine ɗakin maman Huda yana da girma, kawai zuba su ta dinga yi babu shiri. Lokacin da ta gama shigar da kayan ƙarfe 10 sannan ta buɗe ɗakin ta, ta yi alwala ta zo ta kabbara sallah. Tunda ta shattale wa Alhaji Abdulsalam kafa ya faɗi ya dinga kurma ihu bayan fitar ta. Sunan wani gida a gidan duhu ihun ka banza wake ɗaya. Da ƙyar ya dafa bango ya ci gaba da bin bango yana tafiya yana ɗingishi. Da ƙyar samu ya zo falo ya zauna akan kujera yana jajanta makirci tare da iskanci irin na wannan mara lissafin. Yau in banda mara lissafi arziki na binta tana gudu. Cikin sauri ya ciro wayarsa. Kasancewa tana vibration ne. Hajiya, Allah ya taimake ki, wallahi tafiya ne ya kama ni zuwa Lagos, sai gobe zan dawo. Katse wayar ta yi ba tare da ta ce masa komai ba. Ƙarfe 10 ya kira wani security ya yi masa kwatancen gidan Alhaji Lukman, ya ce ya masa kwaɗo kafin ya koro matar korar rashin mutunci, kar ya bari ko tsinke ta ɗauka. Kamar inda Alhaji Abdulsalam ya faɗa haka aka yi. Security ya zo gidan ya yi shiga ta rashin mutunci, fuska babu walwala, ya kori mai gadin tare da drivers ɗin gidan. Kana ya shiga gidan, wayan babu kowa, ya duba bedroom bai ga kowa ba, ya duba ko ina sai da ya tabbatar da babu kowa sannan ya sanya wa gidan kwaɗo. A can gidan Umma kuwa sai bacci ɓarawo Saboda kwana tai tana kuka, ta rasa da wanne za ta kira rayuwar da ta faɗa. Tana kwance ta zuba silin ido ga baki ɗaya, hankalinta ya tattara ga mijinta. Shin idan ya zo ya samu ta dawo gidanta, wani irin hukunci zan yanke mata? Amma duk da cewa tana da shaida, ai tana da madogara. Da wannan tunani bacci ɓarawo yayi gaba da ita. Tun masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.